أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه. وبعد، ‘yan uwa da suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 15 ne ga watan Rabi'un al'awwal, hijirar babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da yau muna 1 ga watan 11 ne shekara 2020, inda muke gabatar da karatu ƙarƙashin wannan makaranta, wannan mu'assasa ta As-Sahabatul Kiram, a cikin littafin a ƙa'idu a Shi'a al-Ithni a Shari'a na babban malami Profeso Abdulrahman. Wannan kuma ita ce halka ta 31 a cikin wannan littafi. A wannan littafi ya ƙunshi bayani dangane da aƙidun Shi'a da uslubi na tambaya. A ko shakka babu, kowa ya san cewa duk wata aƙida da ta sabawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to fito na fito da ita ba ƙaramin aiki ba ne. Da aka yi zamanto a kamar yadda na faɗa, wani yanzu ko zagi ya ji an kwakwasa mai yana ahalus sunna, to ya haƙuri, ba mamaki ni ne na jawo mai wannan zagin yanzu. Don haka ana harara ta bakin ƙala rawi, muna harara, kuma ya ce ɗan wuta ya rasa yadda zai da ni. Da haka kuma duk wata aƙida da ta saɓawa karantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu bar duniya ba sai mun iya ƙoƙarinmu wajen tonin silili a kanta da wanda suke ɗauke da ita. Sannan kuma in Allah ya yarda, har mu koma zuwa ga Allah, in dai za a tattauna ne ta fuskar dalili da dalili, da izinin Allah sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta wulaƙanta a hannunmu ba, sai mun ba ta kariya iya ƙoƙarinmu. To malam yana magana ya ce wa ƙalal Kashani, Kashani ya faɗa mai wannan tafsirin, gashi nan tafsirin Safi, ya ce al-mustafadu, abin da ake samun fa'ida, min jami'i hadhihi al-akhbar, daga dukkan wa'annan hadisai, wa gairaha, da waɗanta, minar riwayati, daga cikin riwayoyi, min ɗariƙi Ahlul Baiti alaihim assalam, ta hanyar Ahlul Baiti. Ka san haka suke ƙarya, sai mutum ya makale murya ce maka shi yana bin madrasatu Ahlul Baiti ne, kuma Ahlul Baiti ba su ba shi ba shi ba su. Yace innal qur'ana alladhi bayna azhurina, alqur'anin da ke hannunmu, laysa bitamamihi kama unzila ala Muhammadin, ba cikakki ba ne kamar yadda Allah ya saukar da shi. Idan wannan magana wani ya kalli ƙur'ani ya ce ba cikakki ba ne kamar yadda Allah ya saukar da shi ba ta zama kafirci ba, to me mutum zai faɗa ya zama kafirci a duniya? Bal ya ce a gafa tafsirin nan fa, kun ga tafsirin nan mai wannan magana da malam ya kawo maganan a nan wajen, ya ce Kashani ya faɗa, gashi nan tafsirin Safi, al-muqaddimatu sadisa fi nabdhi ma ja'a fi jam'il qur'ani wa tahrifihi wa ziyaratihi wa naqsihi wa ta'wil zalika. Kaga littafin nan fa na tafsiri fa. Wannan malamin yake wannan maganan, yake cewa abin da ya zo na riwayoyi a cikin littattafan in Shi'a kuma ta hanyar Ahlul Baiti, wa'annan riwayoyin suna nuna cewa innal qur'ana allazi bayna azhurina, wannan qur'anin da ke hannunmu izo 60 mai sura 114, laisa bi tamamihi, ba qur'ani ba ne cikakken sa, kama unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaman yadda aka saukar da shi ga Annabi Muhammad. Sai ce bal minhu ma huwa khilafa ma anzalallahu, a cikin alqur'anin akwai sabanin abin da Allah ya saukar. Wa minhu ma huwa mughayyarun muharrafan, akwai abin da an jirkita shi an canza shi. Wa innahu qad hudifa anhu ashiya'a kasira, an goge abubuwa da yawa a cikin alqur'ani. Minha, yana daga ciki, Ismu Ali fi kathirin min al-mawadi, cewa sunan Sayyidina Ali ya zo a cikin Alƙur'ani da yawa, amma sahabbai suka cire, suka ƙi kawo ko ɗaya. Akwai wannan shi'a da muka taɓa zama munazara da shi a nan garin. Lokacin kun san sanda shi'a ta fara, malaman ba kowa ba ne ya san shubuhohin shi'a. Shi yasa ko wani ɗan shi'a da yake faɗa, yake cewa in ana so a san ko suwaye, in je in saurari tattaunawar da aka yi da su Tal'udi da Malam Jafar. Na ce masa wallahi ko shakka ba na yi, su Malam Jafar malaman mu ne kuma suna da falala a kanmu, amma wallahi idan malaman ku suka ce yanzu za su tattauna da mu, sai sun sha baƙar wuya a hannun wacce ba su sha a hannunsu ba. Kuma na ce in ƙarya ne ai ga maga kwai, kuma sun yadda da haka ai. To da aka ɗauko shi a nan masallacin Malam Baƙo aka zo za a yi zama, yake cewa ai matsalan ai ba wani abu ba ne, just kawai in dai za a tattauna ta ilimi a minti 30, awa 1, matsalan nan an gama da ita. To bai san cewa mu ma muna da namu shubuhin da ba kawai zuwa yi ilka'in shubuha. Lokacin da muka yi masa tarhi na matsaloli, tunda matsalar khilafanci aka yi tattaunawa, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ga shi ƙarara a ƙur'ani ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Muna neman nassi qat'iyyus subut, qat'iyyud dilala. Yanzu duk duniya babu malamin da ya isa yi fassara saɓanin wannan, ba shi da wata fassara sai ya dawo da mun baka, mun saka khalifa a doron ƙasa, shine kawai abin da aya zai iya ɗauka. To shikenan, tare da cewa kuma aƙidun 'yan shi'a Sayyidina Ali ya fi duk annabawan Allah daraja. Wannan maganan muna faɗarta kalma da kalma, Zakzaki ya faɗe ta a nan ƙasar, kuma bidiyon yana nan. To lokacin da muka nemi ya kawo mana dalili a ƙur'ani, abin mamaki malam sai ya tafi Suratu Maryam. A aya ta nawa ya tafi Suratu Maryam? Ƙarƙashin wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'anahu makanan aliyya. Sai ya ce ga sunan Sayyidina Ali ya zo nan wajen, shine wa rafa'anahu makanan aliyya. Sannan ya sake tafiya cikin Suratul Zukhruf a farko farko, ba Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ba, tana daga cikin hawamim da Allah ya yi magana, hamim wal kitabil mubin inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun wa innahu fi ummil kitabi ladaina. Sai ya ce la aliyun, wannan ma sunan Sayyidina Ali ne a Qur'ani, haka ya faɗa. To shine yake cewa wa minha lafzatu ali Muhammadin ghayra marra, daga ciki akwai lafazin ali Muhammad. Mun kawo Qazwini a wannan zamanin yake. Qazwini ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima, akwai wa ala Muhammadin alal alamin, sai sahabbai suka cire ala Muhammad. Haka ya faɗa. Bayan gashi a rubuce, akwai malaman da sun ɗabbaka. Ko yanda ka rubuta a Google, ka tafi YouTube, ka rubuta tahariful Qur'ani inda Shi'a, zaka ga malaman da sun yi ikirarin wannan a wannan zamanin. A cikin su hadda wannan ɗan tashin hankalin Abdulhalim al-Gazzi, shi ya ce duk wanda bai yadda ma wannan Qur'anin an canza shi ba to kafiri ne, haka ya faɗa. Sannan wa minha, yana daga ciki asma'ul munafiqina fi mawadi'iha, akwai sunayen munafikai da aka faɗa ƙarara, amma sahabbai da suka zo haɗa Ƙur'ani suka cire. Wa minha, yana daga ciki ghairu zalika, wani wannan. Wa annahu laysa aidan ala tartib al mardi, bai daga cikin tsarin Ƙur'ani wanda aka yarda da shi inda Allah wa inda rasuli. Idan mutum ya sa Adnan Ar'ur, sun tattauna da wani ɗan shi'a da ake ce masa Muhammad Sadiq, tattaunawa ce ba ta kwana ɗaya ba. Ina ganin ƙarƙashin munazarar su mai suna wato a ta'alau ila kalimatu sawa. In mutum ya rubuta kalimatu sawa a YouTube zai gani, ko ya sa Adnan Ar'ur, in ya sa tare da wannan malamin zai gani. To.
To zai ga cewa a munazarar da aka yi da shi, shi wannan mutumin yana faɗa, yana cewa duk mutumin da ya kalli tsarin Ƙur'ani daga bangonsa zuwa bangonsa ya san cewa yadda ƙur'ani yake ba haka ya kamata a tsara shi ba. Haka ya faɗa. Saboda wai dalilinsa, ai kowa ya san Annabi ya fara zama a Makka ne shekara 13, sannan yin hijira ya bar Makka ya tafi ina? Madina. To wai ya kamata tsarin Ƙur'ani ya zamanto a fara kawo surorin wa Makka, sannan a kawo surorin wa Madina. Ƙur'ani kuma da ka ɗauki Suratul Fatiha, ita ce kaɗai makiya a farko, amma Bakara madaniya, Ali Imrana madaniya, Nisa'i madaniya, Ma'ida madaniya, sai idan an taho Suratul An'ami ne ita ce take makiya. Sai ce to wannan tartibin da aka yi ma Ƙur'ani ba haka tsarin Ƙur'ani ya kamata ya zama ba. To shine Adnan Ar'ur ya tambaye shi, ya ce masa, shin kana ganin Sayyidina Usman ya tara Ƙur'anin nan yadda yake so ne ko yadda Allah yake so? Ya ce idan Usman ya tara Ƙur'anin nan ne yadda Allah yake so, to ai tara shi haka ba matsala. In ko ya tara shi yadda yake so ne ba yadda Allah yake so ba, alƙawarin da Allah ya yi wa Annabi cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana, ina wannan alƙawarin yake? Ina wannan alƙawarin yake? Wannan maganan ya yi ta gashi cikin tafsirin Safi a mujalladi na 1, shafi na 49, al-muqaddimatu sadisa fi nazm ma ja'a fi jam'il qur'ani wa tahrifihi wa ziyadatihi wa naqsihi wa ta'wil dhalika. Ga tafsirin nan kamar yadda muka faɗa, kun ga tafsirin nan. Yawwa, kakka ɗauka cewa wai ana karantowa ne kawai daga littafi abin da malamin ya faɗa a nan. Ga tafsirin nan shi inda mai wannan maganan ya ciro hujjar, sai ka je ka duba ka gani. In ma ba baka da shi tafsirin, sai ka yi sacin a intanet yanzu, sai ka duba ka gani wannan maganar da aka faɗa, wannan malamin ya faɗa, ya ce wannan ƙur'anin sahabbai sun ƙara sun rage. Sai mutum ya taɓa mutuncin littafin Allah, sai ku ce ai ya ijtihadi ne. Amma bisa ga zargi da tuhuma ba ku da tabbas, in mutum ya taɓa Ahlul Baiti sai ku ce ya fita musulunci. Abinda Kamalul Haidari ya faɗa kenan. Wa qala al-Khumaini, Khumaini ya faɗa ya ce nahnu ladaina fil Qur'an, mu a wajen mu a cikin Alqur'ani muna da suratul munafiquna, suratul munafiquna, walaysa indana suratul kafiruna, mu ba mu suratul kafiruna a wajen mu. Wa inda masu ila lokacin da aka tambaye shi, wannan yayi shi a cikin Sawanihul Ayyam li Abul Fadl al-Barqai, lokacin da aka tambaye shi an sababi adami zikri ismi Ali, menene sababin da yasa ba ambaci sunan Sayyidina Ali ba a cikin Alqur'ani, fil Qur'an, sannan wan nass alaihi bil imama, menene dalilin da yasa Allah bai fito ƙarara ba cikin Qur'ani ya ambaci sunan Sayyidina Ali, ya nassanta shi ya ce imami ne? Shi yasa yanzu ta kai daga, ta kai daga, irin su Kamalul Haidari a matsayinsa na marji'i, ayoyi sama da 40 da wani abu da 'yan shi ake kafa hujja da su, ya ce duka ayoyin da suke kafa hujja da su akan matsalar imama ba su da alaƙa da imama. Allah yana faɗar maganan Annabi Ibrahim ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama. Menene munasabar ayar da kuma cewa sai na Ali shi ma an sanya shi imami ne? Me alaƙar su? Ayar inni ja'iluka lin-nasi, inni ja'ilun fil ardi khalifa, an sanya Annabi Adamu, menene alaƙar sai na Ali shi ma an sanya shi khalifa a doron ƙasa? Ayar ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, menene alaƙa cewa an sanya Annabi sai na Ali shine khalifa a doron ƙasa? Babu wanda babu. To shine yake faɗa ya ce wan nass alaihi bil imama, da kuma nassantawa da aka yi masa ta hanyar imamanci. Za mu ga cewa duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda Ƙur'ani ya ambaci sunansa kakab sai mutum ɗaya, shine Zaidu a Suratul Ahzab. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha.
Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana Allahu wa kana amrullahi maf'ula. Wannan gurin shi kadai ne. To sai suka ce abin da yasa ba ambata ba sunan Sayyidina Ali akwai, amma sahabbai ne suka cire wannan Qur'ani, suka ce babu. Wutalal kharrasuna, Allah ya tsina makaryaci. Eh, haka Allah ya faɗa, ya ce kuma qutilal insanu ma akfara. To wannan shine abin da suka faɗa wa'annan mutanen. A daidai lokacin da a suratul ma'ida fa za mu ga Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi, ku duba za ku ga matsalar Banu Isra'ila. Allah Maɗaukakin sarki fitowa ya yi ƙarara ya nuna cewa ya nassanta, ya tabbatar da a cikin wa'incan mutanen akwai nuƙaba, wakilai guda 12 da Allah ya ce walaƙad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila, sai ya ce wa ba'asna minhum isnai ashara naqiban. Yanzu da Allah ya faɗa cewa mu ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wasaina minkum isnai ashara wasiyan, ai ba zai gagara Allah ba ya ce sai da na Ali ne, sai Hassan, sai al-Imam Hussein, sai wa, sai wa, sai wa, ai ba zai gagara Allah ba. Amma gashi a cikin suratul ma'ida Allah yana cewa ba asna minhum isnai ashara naqiban, an samu ashara guda 12 nuka ba, amma babu ashara isne ashara wasiyan, tare da cewa ya fi muhimmanci a samu isne ashara wasiyan sama da a samu isne ashara mai naqiban, amma ba a samu ba. To da aka mai wannan tambayan ajaba sai ce innan nabiya sallallahu alaihi wasallama, shi annabi a hajama, annabi ya kame ne an tatsarruki dangane da afkowa ilal imamati fil qur'ani, kai tsaye a fito a nassanta matsalar nan akan imamanci, li khashiyatihi, saboda annabi yana jin tsoro an yusaba alqur'anu, wani abu ya samu alqur'ani min ba'dihi bit tahrifi, bayan sa a caccanza. Wannan yayi shi cikin littafin sa Kashful Asrar a shafi na 149, alhadithu Thani bil imama fil imama nazaratan ukra fil imama lil Khumaini. In ka duba ko inda kai satin akwai Kashful Asrar wa Tabri'atul A'immatul Athhar, wannan na wancan dan shi anne da tuma. Amma ko inda kai satin akwai littafin Kashful Asrar na Khumaini, zaka ga maganan zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan littafin nashi shi Khumaini. Malam ya ce ta'aliqun muhim, ta'aliki mai muhimmanci. Yace fil nusus sabiqa, a cikin nassoshin da suka gabata, shahadatun min shuyukh shi'a, akwai shaida daga malaman shi'a ala annahu laysa li amri a'immatihim, cewa babu fa al'amarin a'imma wala wasaya, sannan ba wala wisaya, wala wisaya ta Ali, sannan haka wannan wasilcin na Sayyidina Ali babu zikirun fi kitabillahi ta'ala, babu maganin cewa Allah ya ambaci wannan wasicin a Qur'ani. Kuma na rantsi da Allah, ina ƙara faɗa duk duniya su ji da kyau, babu wani ɗan shi'a da zai iya kawo maka aya muhukama a Qur'ani wajen tabbatar da imamancin da babu shi ko wulayan nan babu. Duk abin da za ku kawo ayoyi ne sama da 40, muna nan sane da su, murɗe su za ka yi ka kawo su ka ce shine hujjarka, amma ba hujja ba ce. Aya mafi girma ita ce inni ja'iluka lin-nasi imaman, sai maganan inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu. Duk irin wayannan su ne dalilan. In an ce mutum ya kawo hujja sai dai shaƙo wani nasi. Wa hada yansifu bunyanahum, wannan yana ruguza ginin su min alqawaid, tun daga foundation ɗinsa. Dama Allah ya ce wa qad makara alladhina min qablihim fa ata Allahu bunyanahum min alqawaid fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim wa atahum al'azabu min haythu la yash'urun. Haka Allah ya ce. Falam yakun, bai kasance ba, amama shuyukhil mazhab ash-shi'i, gaban duk wani dan shi'a da ke bin wannan shi'a ta mazhaba, min maslakin, ba wata hanya da zai iya bi ya kuɓuta daga wannan aƙidar cewa wannan imamancin an yi shi. Shi yasa kullum nake cewa Allah ka saka wa malamanmu magabata da alheri, sai da suka gina Wato nemi dalilai sannan suka gina aƙida, ba sai da suka gina aƙida ba sannan ba magana ɗaya suke ba wajen kare shi. Yau su wannan magana, gobe su canza su wata. Saboda sai da aka gina abin sannan aka tafi nemo mai dalili. Amma da abin da ka gina shi, sai da ka gina shi sannan ka tafi, sai da ka samo masa dalili sannan ka gina shi, to za ka ga ture shi yana da wahala. Shi yasa aƙidar sunna mun gode ma Allah da malamanmu na gabata sai da suka gina kowane irin abu sannan sai da suka ainihin wato nemo dalili kafin su gina kowane irin abu. To daga nan ne suka ga to babu wata hanya yanzu illa alqawlu bi tahrif alquran. To yanzu hanyar da za a tabbatar da imamancin nan a ce akwai shi, to magana ce wacce wannan qur'anin an canza shi, wa naqsihi an rage shi, wa ziyadatihi an ƙara shi, wa ilzami awamihim bi hadha al-i'tiqadi, da qudur cusawa gama garin su su kudirce wannan aqidar. Wa lihada shahida imamuhum al-majlisi, saboda haka wannan ne babban malamin su Muhammad al-Baqir al-Majlisi ya ba da shi da cewa anna akhbara tahrif al-Qur'ani indahum, hadisan da suka zo cewa wannan Qur'anin an canza shi, la taqillu an akhbaril imama, la taqillu an akhbaril imama, wa annahu idza lam yathbutu at-tahrif fala tathbutu al-imama. Yace la taqillu, ba za ta yi karanci ba a ce an akhbaril imama, wa'annan ba hadisai ba ne daga imamai. Wa annahu idza lam yathbutu at-tahrif fala tathbutu al-imama. In dai ba a tabbatar da cewa ba sahabbai sun ƙara wani abu a Qur'ani kuma sun cire wani abu, to babu yadda za a yi kuma imamancin ya tabbata. Wala yathbutu ghayruha min aqaidihim shi'a, kuma wasu daga cikin aqidun yan shi'a ba za su tabbata ba. Yace wa qad asaba al-majlisi, wannan kuma maganar da majalisi ya faɗa haka maganar take. Fattaharifu lam yaqa, kuma taharifin nan bai riga ya auku ba. Da haka wa mas'alatul imama lam tathbut, tunda ko taharifi bai tabbata ba cewa Qur'ani an canza shi, maganan cewa kuma wai imamanci yana nan, wannan maganar banza ce, maganar banza suke. Yawa na san maganganun ba sa musu daɗi, amma haka karatun yake. Yawwa, kuma ba ina magana da ya ibadiyar ladina amanin su ba, a'a, akabira mujrimi ha nake magana, su sun sani. Yawwa, ba wanda ya isa a cikin su ya zo ya tabbatar mana da imamancin nan da hujja qat'i subut qat'i dilala, nassin da duk duniya malamai sun yadda cewa ma'anarsa ɗaya babu. Da abin da za su kawo zaka ga yana da ihtimali, wanda nassin ma wani zaka ga yayi nan ne, su sun yi nan, haka suke yi. To shine malam yake cewa war raja'a kazalika, haka nan raja'a ma. Na ga bidiyon Zakzaky kwanaki yana maganar riji'a. Ita raja'a ita ce aqidar cewa za a ainihin wato dawo duniya bayan an mutu kafin tashin alkiyama. Wannan shine abin da zai ainihin wato faru. Suna mummarɗe ayoyi cewa wannan raja'a akwai ta. Raja'a za a yi wani ɗan ƙaramin tashin alkiyama, cewa Zakzaky ya ce wanda suka mutu za su dawo, shahidan nan ko wa'annan shaƙiyan da aka kashe a Zaria. Ina taɓewa ko da ta kai a ce za ka bar duniya maimakon ka dinga kiran sunan Allah kana kiran wani Allah. Ai ka gama taɓewa wallahi. Allah ya kiyaye, ka gama taɓewa. Wa qad asaba al-majlisi fa at-tahrif lam yaqa wa mas'alatu al-imama lam tathbut war raja'a kadhalika. Suna kafa hujja da ayoyi da dama. Wata rana in mun samu gaba ayoyin da suke istidlali da su akan raja'a, insha Allah za mu yi sardin ayoyin kamar yadda za ku ga irin abin da wasu daga cikin 'yan ɗariƙu suke kafa hujja da shi, wanda al'imamu Suyuti shi ya fara yin wannan cikin Tanwinul Hawalik wajen cewa annabawa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi labari, to wannan hakan yana yiwa. Wa ghairiha, da wani mimman harafa bihi shuyukh al-madhhab shi'i, wanda malaman in shi'a suka kauce. Malam ya ce wa sadaqa Allahu al-azim, Allah ya yi gaskiya mai girma, idh yaqulu, lokacin da ya ce wa ma kana hadha al-qur'anu an yuftara. Wannan alqur'anin ya fi ƙarfin a ce ƙirƙirarsa aka yi, ya fi ƙarfi.
Min dunillahi, a ce ba daga wajen Allah yake ba. Qur'ani ya fi ƙarfin haka. Shi yasa kake ganin wannan Rashid Alhamami ɗin nan, wannan matsiyacin ɗan Misar, yake cewa wai shi ma gashi nan ya suratul Talasim, suratul Khalqi, suratu Tuba, shi ma ya kirkiro Qur'aninsa, ya nemo wani ya rattala, shi ma Qur'ani ne. Aba walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai wannan alqur'anin yana gasgata littattafan da suka gabace shi. Wa tafsil alkitab alladhi la rayba fi, shine Ali bin Abi Talib. Gashi a wannan tafsirin da ke bayana, wannan Al-Burhan fi tafsir al-Quran, sun ce la rayba fi shine Ali bin Abi Talib, shine zalikal kitabu la rayba fi. Shi yasa alaƙar su da Qur'ani jirkitawa, alaƙar su shirka. Ina nan insha Allah wanda za su bibi shafinmu na YouTube, zan fara wani shiri. Akwai ɗaya daga cikin 'yan shi'an da muka tattauna da shi, zan ɗan yi wani bidiyo wanda yake ba mai tsawo ba, sunansa ta yana dubawa shi ne ko ba shi ba ne. Yau zai zo, in zai zo a tattauna da shi a gidan wani TV, zai zo in aka tattauna da shi za ku gansa ya sa alkyabba, ya sa rawani. Amma abun bakin ciki, wanda ya zo yake ƙoƙarin ya nuna cewa sahabban Annabi mutanen banza ne, sai ga shi ya ji ya zauna wani guri yana shan taba. Kuma a'a, akwai bambanci ka je ka ɓoye kana yin wani abu ba a sani ba, baka sani ba, a ɗauko ka, da ka zo ka zauna gefen hanya, kowa yana wucewa yana kallon ka da taba, kana zuƙatta, kana busa hayaƙi a kan hanya fa. Sannan wannan shine wai malamin da zaka gan shi kuma da alkyabba da rawani ya zo yana faɗa maka cewa cikin sabon annaba akwai munafikai. To zan ɗan yi wani bidiyo ɗan ƙarami, za mu ɗauko hotonsa idan ya zo wajen tattaunawa da shi ya ci rawani da alkyabba. Sannan za mu ɗauko bidiyon da ya je yana zuƙar taba. To sai mutane su taya mu duba, wai wannan mutumin shi ne ko ba shi ba ne. Ya je ya fara kusan 8 ko 10 yana karatu a yaran karatun banza, ya dawo. Ai alaga ta malam, ko shan tabar ma za ka yi, ai ka keɓe inda ma ba mutane. Amma ka zo kan hanya kowa yana wucewa, ka sa ƙananan kaya, ba shi ba ne haram ƙananan kayan, amma ka kunna taba a gefen titi kana zuƙa, kowa yana kallon ka. Sannan jibi ka fito ka ci sabon Annabi mutanen banza ne, kai ne mutumin kirki. Allah ya ce am yaqulu naftara, suna cewa wannan alqur'anin kirkiro shi aka yi. Sai ya ce kulka ce musu fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da sura kwatankwacin ta alqur'ani, sannan daga irin mutum Annabi Muhammad wanda bai je gurin kowa ya koyi karatu da rubutu ma. Wa da man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, sannan ku kira duk wanda zai ba ku gudunma wanda ba Allah ba, in dai da gaske kuke cewa wannan Qur'anin ƙarya ne. Ana nuna lokaci yayi, da mu ƙoƙari mu tsaya a nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.